Ta juyo a fusace kai ka ce za ta kai mishi duka. Sai ta ga fuskarsa cike da ƙwalla, sai kawai ta tsira mishi ido ta kasa cewa komai. Ita ma idon ta ya cicciko da ƙwalla. Ta kawar da kallon ta gefe tare da sake jan handle ɗin. Ta ji an sake riƙe shi. Ta sake juyowa suka haɗa ido, ya ce, "Haba bestie, wai duk meye wannan? Dan Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce please." "Okay," kawai ta ce tare da sake jan handle ɗin ƙofar. A wannan karan bai riƙe ba, tana ja murfin motar ya buɗe. Ya yi saurin zagayawa ya buɗe ɓangaren seat ɗin mai zaman banza ya shiga. Ta yi kamar ma bata san ya shigo ba. Ta ja motar ta ta yi gaba. Ba inda suka tsaya sai hotel ɗin da take da zama yanzu. Ya yi mamakin zuwan ta wajen don bai ɗauka nan ta dawo da zama ba. Ya kasa ɓoye damuwarsa ta hanyar tambayar ta, "Bestie, me kuma muka zo yi nan?" Bata ce mishi komai ba ta fito. Ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta wucewarta. Ya biyo bayanta da ɗan gudu-gudu yana sake tambayar ta, "Me za mu yi a nan?" Tafiya take abinta sam bata juyo ba bare ta kula shi. Ta shiga cikin hotel ɗin, ba su yi yunƙurin dakatar da ita ba don sun ɗan waye ta, kuma ta nuna musu shaidar tana da ɗaki. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya ce, "Madam, wannan da ke bin ki fa?" Ta ce, "Tare muke," ba tare da ta juyo ba. Suka ce, "Oh." Har ta wuce sannan ya ƙaraso wajen, ba su yi yunƙurin dakatar da shi ba. A haka ya yi ta binta har ta ƙarasa ɗaki mai lamba 101, ta sa makulli ta buɗe. Ta shiga ta tsaya bakin ƙofar, sai gashi ya ƙaraso da sassarfa. Ya ɗaga kai ya kalli lambar ɗakin sannan ya kalle ta. Ta ce, "Za ka shigo ne ko kuwa na rufe ƙofata?" Ya yi saurin kutsawa cikin ɗakin hotel ɗin. Yana shigowa ta mayar da ƙofa ta rufe, sannan ta ajiye kayan da ke hannunta. Kayan jikinta ta rage sannan ta shiga wanka, duk yana kallonta. Ita kuma kamar ma bata san yana ɗakin ba. Yanzu gaba ɗaya ya fahimta, wato bestyn shi nan ta dawo da zama. Ya tausaya mata kuma ya yi nadama. Shi ma ya cire kayan jikin shi ya shiga bathroom ɗin suka yi wanka tare. A police station kuwa Abdul ya daku sosai. Shi a tunanin shi satar da ya yi wa Sadiya Bestie ne ya sa aka kama shi, don shi da Sadiya ya santa. Salim ne ke kiranta da bestie. Sai ya ji abin da ake tambayarsa daban, abin da yake tsammani daban. Tambayarsa ake ina ya kai Sadiya. Ya yi ta rantsa-rantsa shi ba inda ya kai ta, bai ma san inda take ba yanzu. To bari ku ji asalin abin da ya faru. Abdul da Sadiya Bestie sun haɗu ne a wani gidan rawa. Ta je tare da wani gaye, sai rigima ta haɗa su da wani, ya fasa masa kai a kwalba. Ta tsorata sosai ta fita da gudu, kowa ma ya fara ƙoƙarin fita. Shi kuma Abdul zuwansa kenan wajen, sai ya ga ana ta fitowa da gudu, hakan ya tabbatar masa ba lafiya. Wajen yayi rubas ya kusa buge ta. Yanda ya ganta hankali tashe sa ya ce mata ta shigo su bar wajen. Ba musu ta shiga motar tasa suka fice daga wajen. Bayan sun ɗauki hanya ne yake tambayar ta abin da ya faru, ta faɗa masa. Ya ce, "Allah ya kyauta, amma kuma kin baro shi a can, ke ba budurwarsa ba ce?" Ta kalle shi ta ce, "Meye naka a cike?" Ce, "Oh, kuma fa haka ne, Allah ya baki haƙuri." Suna kan titi suna tafiya, bai san inda zai kai ta ba, ita ma kuma bata faɗa masa ba. Sai wata dabara ta faɗo masa, kawai ya sha wani shatale-tale. Ba jimawa sai ga su wajen wani shaƙatawa. Suna zuwa ya fakin ya fito, ya zo ya buɗe mata, ita ma ta fito. Ta ce, "Me yasa ka kawo ni nan bayan ban buƙaci hakan ba?" Ya ce, "Saboda ina so ki samu natsuwa. Ban so ki koma gida a yanayin firgici ko tsoro." Waɗannan kalaman sun matuƙar jan hankalin Sadiya Bestie. To fa daga nan ne sai soyayya ta kaure tsakaninsu, amma soyayyar bata kai sati ba, domin Abdul ya fahimci Sadiya Bestie 'yar mai kuɗi ce, don haka ya mata wani babban shiri ya sace mata gwalagwalanta har da wayarta. Abin ya matuƙar ƙona mata rai ba kaɗan ba. Mamakin kanta take, wai ita za a yi wa wayo da sunan soyayya a yaudare ta? Wannan dalilin ne yasa ta bar gidansu da zummar neman sa, kuma har yanzu Sadiya Bestie cikin neman Abdul take. Sai dai abin da bata sani ba shine babanta har ya sa an kama shi. Dalilin kuma da ya sa a nemo masa Abdul ɗin shine an faɗa masa cewa an sha ganin su tare da Sadiya Bestie, da alamu soyayya suke. Shi yasa ya tsaurara bincike ya gano a ina yake, sannan da suwa yake mu'amala. A nan ne suka samo subtarget da ake cewa a gidan ɗan sanda, wato wanda za a yi amfani da shi wajen kama mai laifi. Ba kowa ba ce subtarget ɗin sai Fatin Gayu. Kun san haka ake ce mata, amma na fi muku amfani da Fati. Abdul ya daku sosai, amma abu ɗaya yake maimaitawa, bai san inda take ba. Aka kira Alhaji aka ce masa ya ƙi ya yi bayani, ya ce a kawo masa shi. Ba jimawa sai ga Abdul a wani tanƙamemen falo. Wata yake gani kamar Fatinsa a gefen Alhajin. Idanun shi suka kasa gasgata mishi abin da yake gani.
Ya kira sunan Fati da sunan da yake mata amfani da shi cikin mamaki ya ce, "Diya." Ta yi murmushi sannan ta ɗaura fuska ta ce, "Alhaji na, wannan kuma waye?" Abdul ya zaro ido kamar zai fashe da kuka don ya kasa yadda da wannan cin amana. Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu ta ce, "Ina ka kai Sadiya?" Abin ya ƙara bawa Abdul mamaki yanda ya ga tana magana kamar wata boss. Ya yi shiru, kallonta kawai yake yana girgiza kai. Wani daga cikin 'yan sandan ya daka mishi tsawa ya ce, "Ba tambayar ka ake ba?" Ya ɗan razana ya ce, "Zan yi bayani, amma don Allah kada ku ƙara dukana." Ɗan sandan ya ce, "Muna jin ka." Ya haɗe wani yawu ya musu bayanin komai, haɗuwarsu da soyayyar da suka yi da kuma satar da ya mata. Fati ta ƙara jin tsanar Abdul a ranta, wato shi yasa ya guje ta. Shi kanshi Alhajin ya ji zafin cewa shi ne ma takamaiman silan barin ta gidan, don haka ya ce a mayar da shi police station a ta azabtar da shi, har sai an samu 'yarsa Sadiya. Abdul ya zube ƙasa yana ta bada haƙuri cike da magiya, amma Alhaji sam ya ƙi koda kallon shi, da ya ga zai matsa mishi ya ce a fitar masa da shi. Fatin gayu kuwa ta maye gurbin Haulat, suna barin falon ta ɗare saman cinyarsa tana cewa, "Darling, me kake so?" Ta faɗa tana girgiza masa ƙirji. Ya ce, "Ke nake so." Ai kuwa ta jawo kanshi ta danna a ƙirjinsa sannan ta ce, "Ka samu." Nan da nan ta ci gaba da sarrafa shi sai kakari yake mata kamar zai shiɗe. Wato yanda ba ku tunani, Fati shu'uma ce ta gidan gaba, wuri ne kawai bata samu ba. Amma idan ta samu gata za ta ci karanta ba babbaka yanda ba ku tunani. 'Yan makaranta kuwa su zi yau Monday, kuma sun yi waya da Fati ta gaya musu ƙalau take, amma ta ce musu ba ta gari. Ta ba da makullin gida maƙota a ajiye musu, bayan ta ɗauki kayanta da take da buƙata, don yanzu ta tare gidan Alhaji su duk ba su sani ba. Sun shirya sun fito daga hotel ɗin kenan, suka yi kicibis da Salim da kuma Besti, ga kuma gaisan nan na zuwa. Ya yi kamar ya juya amma sun gan shi, haka ya ƙaraso don ba yanda ya iya. Kallon kallo aka yi tsakanin Besti da Lubna don an gane juna. Ita Zee bata san wace ce wannan ba. Salim ya ga irin musayar kallon da suke wa juna, kamar ya yi magana kuma ya yi shiru, don bai jima da shawo kan Bestin tashi ba. Maganta wa Lubna abubuwa na iya ƙara dagulewa, sai kuwa ya ja baki ya shiru ya bi su da kallo. Lubna ta buga wani uban tsaki ta yi gaba sai kuma ta juyo. Tana zuwa ta wanke Salim da mari ta juya, ya riƙe kunci baki buɗe ya rasa abin yi. Ya je ya rama ko kuma ya ƙyale ta. Besti ta tuntsire da dariya tare da nufar motar ta ta shiga. Ya yi tsaye yana kallon su Lubna har suka fara fita daga hotel ɗin. Besti ta ce, "Malam, kai nake jira ko in yi gaba ne?" Ya juyo suka haɗa ido da Gaisan ya ce, "Ka bibiyar min su a ina suke." Sannan ya je inda motar Besti take ya shiga. Bata ji abin da ya faɗa wa Gaison ba. Jan motar take ba wanda ya yi wa wani magana. Suna cikin tafiya ne ta ankara da wata mota da ke biye da su. Su ma kuma sun fahimci ta gane suna binta don ta ɗan rage gudu. Don haka suka wuce ta, amma duk da haka suna ankare da ita. Ta fito amma shi ya ƙi fitowa ya yi zaune. Ta koma cikin motar ta ce, "Haba Salim, me yasa kake damun kanka ne haka? Rabu da ita, ta yi wa kanta fa. Zo mu je." Ta jawo hannun shi. Ya kalle ta yayi murmushin gefen baki ya fita suka shiga cikin gidan. Lubna kuwa da zai ba inda suka zame sai gidan Fati. Suka karɓi makulli makota kamar yadda Fati ta musu bayani. Zai ta yi ta mamakin Lubna irin wannan ƙarfin halin nata. Ta ce, "Yanzu da ya rama fa ko ya sa an kama ki?" Lubna ta taɓa baki ta ce, "To sai me? Ai dai na rama marina." Suna tsaka da hira sai ga kiran Hafsi daga makaranta, wai Dr. Mahmud na neman ta. Ya ce ya kira wayar ta bata ɗauka ba. Gaban zai ya sara, wato ma bai rabu da Lubna ba, har neman ta yake. Lubna ta ce, "Ki ce masa ban da lafiya, ɗan wahala." Zai ta ji zafin kalmar da ta kira masoyin nata da shi ɗan wahala. Eh, kuma ɗan wahala ne mana tunda ta ɗauke shi gara. Zai ta faɗa a cikin ranta cikin jin zafi. Hafsi ta ce, "Wai yaushe za ku shigo school ɗin?" Lubna ta ce, "Sai gobe gaskiya, don yanzu muka dawo gidan Fati." Hafsi ta ce, "Yau wa Allah ko kufa. To ya batun Fatin, an sake ta?" Ta ce, "Eh, ba ta magarin." Hafsi ta ce, "Ke kin yadda ba ta garin?" Lubna ta ce, "A haba, jinta kawai nake ai." Hafsi ta ce, "Allah ya kyauta. Yanzu ya zan ce mai?" Lubna ta ce, "Ki ce mai sai gobe zan shigo." Suka yi sallama tare da katsa wayar. Ta juya za ta yi magana da Zee ta gabata nan ta tashi. Ashe Zee na can na ta sharɓar kuka. Ita ma ta yanke hukuncin rabuwa da ɓoyayyen masoyin nata don ta fuskanci bai da amana. Tashin da Lubna ta yi ta jiyo sautin kuka daga cikin wani ɗakin da ba sa amfani da shi. Ta shiga ta tarar da Zee sai kuka take, ta tambaye ta lafiya, ta ce mata ba komai.
Ta kamo hannunta ta ce, "Kar mu yi haka da ke ƙawata, don Allah kada ki ɓoye man, me yake damun ki?" Masu saurare, kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.